Ula na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin babban littafin ne mai albarka, littafin Muwatta Malik. Yau za mu tashi a ma ja fi qira'ati qul huwallah, wato falalar karatun qul huwallah. Bayan mun ƙare magana akan sujjada ta alqur'ani da sujjada ta godiya, yau za mu shiga ababe na falala. Muna dejin ana tallata falala a addinance ko? To a hadisi ake samun falala, ba a ƙananan littafai ba. A hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai shi yake cewa abu kaza yana da falala ko abu kaza baya da falala. To shine za mu karanta yanzu. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جاء في قراءة قل هو الله أحد وتبارك الذي بيده الملك. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها، فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، وكأن ذلك الرجل يتقولها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن.
To a wannan hadisi da malam ya karanta mun, muna hadisi ne ya zo a falalar qul huwallahu ahad da tabarakallahu allazi biyadihi almulk, surori guda biyu, dukansu kowace tana da falala a ƙashin kanta. Saboda haka aka haɗe su wuri ɗaya domin mu san falala kowace daga cikinsu. Wannan hadisi na Yahya an Malik an Abdurrahman bin Abdullah bin Abi Sa'sa'a an abihi, abihi shine Abdullah bin Abi Sa'sa'a, an Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu sami'a rajulan yaqul, wato shi Sa'id ibn al-Khudri, Sa'id Abu Sa'id al-Khudri shine ya ji wani mutum, mun gane, shi ko mutumin sahabi ne, sahabi ya ji wani sahabi ya qara'u qul huwallahu ahad, yana karanta qul huwallahu ahad, mun gane ko, suratul ikhlas kenan, yuraddiduha, kuma ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita. Falamma asbah, lokacin da ya wayi gari, gada ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa zakara lahu zalik, sai shi Abu Sa'id ya sakamako wajen Annabi, sai ya gaya ma na ji wani yana karanta qul huwallahu ahad, yana kai yana maimaitawa, ya karanta ya dawo, ya karanta ya karanta ya koma karantawa, yana ta maimaitawa. Mun gane. Wa kana rajul yataqalluha, ka da shi kace da shi mutumin wato ya mayar da ita abu kaɗan haka, ya mai da shi wa qalil haka, da ya mai da shi kamar abu ba mai muhimmanci ba, ya karamta kamar girmanta ko darajarta dai. Mun gane. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, innaha la ta'dilu sulusal qur'an, ya ce haƙiƙa karatun qul huwallahu ahad yana daidai da kashi ɗaya daga cikin uku na alƙur'ani. Mun ga falala ko? Kamar ka karanta hizihi 20, tunda hizihi 60 ne ko? An kasa su uku ko? To haka karatun qul huwallahu ahad yake. Inda ka karanta da wannan niyya da ihlasi, za a baka lada kamar ka karanta hizihi 20 a cikin alƙur'ani. In ka karanta so biyu, kamar ka karanta hizihi 40. In ka cika guda uku, to kamar ka kammala alƙur'ani. Mun gane, a lada ta falala wadda Allah zai baka, daidai haka Allah zai baka. To ko da shi wancan mutum yake karamta abun, kamar yana ganin bai yi komi ba, kul huwallahu kawai, wannan karamar sura aya 3 ita kawai zai karanta ya maimaita ya maimaita. To Annabi ya ce tana daidai da wani over three na alqur'ani.
Ashe ba ƙaramar sura ba ce, sura tana da falala. Kun gane?
Na'am.
Kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Bukhari, Muslim duk sun fitar da wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce. To kaga wannan ita ce falala daga bakin masu abin. Suwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita ce falala wadda babu a shakka a cikinta. Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبيد الله بن عبد الرحمن عن عبيد بن حنين مولى آل زيد بن الخطاب أنه قال: سمعت أبا هريرة يقول: أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجبت. قالوا: ماذا يا رسول الله؟ فقال: الجنة. فقال أبو هريرة: فأردت أن أذهب إليه فأبشره، ثم فرقت أن يفوتني الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فآثرت الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ذهبت إلى الرجل فوجدته قد ذهب.
Na'am. Da wannan hadisi na Ubaid ibn Hunain, dan wa Abdullah ibn Hunain, na yi muku bayanin shi, shi yaron Umar ibn al-Khattab ne. Mun gane ko? Amma ba da yawan hadisi haka da yawa. Maula Ali Zaid ibn al-Khattab ne. Annahu qala sami'tu Aba Huraira yaqul, ya ce na ji Abu Huraira yana cewa aqbaltu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abu Huraira yake cewa na dawo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa sami'a rajulan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani mutum, sahabi ne shi ma mutumin, ya qara qul huwallahu ahad, yana karanta qul huwallahu ahad. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, wajabat, ta wajaba, ta zama dole, ya ma zama dole. Magana ce ta masu hikima. Ya ma zama dole, me ya zama dole? A saka shi aljanna tunda yake karanta ta. Mun gane?
نعم.
Fasa'altu ma za ya Rasulullah? Abu Hurairah ya ce sai ni tambaya Annabi menene ya zama dole? Fa qala aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna mana, yana karanta qul huwallahu ahad, ai sai aljanna. Fa qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce fa aradtu an azhaba ilayhi, na yi nufashi in je wajen mutumin in yi mai bushara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta wajaba a kansa saboda karatun qul huwallahu ahad. Fa ubashiruhu, in yi mai bushara. Summa fariktu, amma sai na ji tsoro an ya futani gada, kada breakfast ya kubuce mini ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tare da Annabi. Mun gane? Tunda shi baya da kuɗi, na cikin Ahlus sufa, in aka ci abinci gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga lokaci ya wuce kuma shi ba zai samu ba. To sai ya ji tsoron kada ya kasa samun abinci, so bari ya fasa, sai ya ci abinci wani lokaci sai ya sanar da shi. Mun gane? So kaga kuma a cikin wannan akwai raddi ga mutanen da suka ɗauki talauci suka zuba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce wa Annabi talaka ne har ƙarshen rayuwarsa. Annabi ƙarshen rayuwarsa ba talaka ba ce, ba talaka ba ne. An yi wannan talauci lokacin da suka yi hijira, suka bar komi a Madina, a Makka, suka dawo Makka, Allah ya buɗa musu, ya ba su futuhat, kowa ya wadata. Mun gane? Irin talauci na bakuntaka an yi wannan, amma ya fita haka. Da duk aka yi fa ma'afa Allahu ala rasuli, da duk aka samu fai, sai an kasa shi biyar, ko menene an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko menene. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya rasu yana da gona ana kiranta Fadak, da nan ta kai Tambuwal, ba abin da ake noma, tons na dabino kawai ake noma a cikinta. Ita ce ‘ya'yansa suka ce sai an ba su gado. Abubakar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'ashar al'anbiya la nuris wala menene, ba mu gado, la naris wala nuwarris, ba mu gado, ba a gadon mu. Saboda haka bai ba su ba. Suka bi Umar, Umar shi ma ya ce ba zai ba da. Wannan su ne har lokacin da su Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da ya sarka da su. To talaucin da suka azama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cincim shi ba, bai ce menene, bai cincimci wannan talaucin ba. Ƙara ƙara Allah ya faɗi, ya ce a suratul Duha: wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala.
Walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa. Kaji mataki na duniya ko? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Amma sun fasara da shafa'a ne kuma babu damuwa. Alam yajidka yatiman fa'awa, mataki ko? An same shi marayi aka tattara shi, Allah ya tattara shi. To tattarawa Allah kuma za ta wuce tattarawa duk wani mai tattarawa, ko ba haka ba? Wa wajadaka ailan fa'agana, ya same ka me ail, talaka, fa'agana, ya wadata ka. To kuma ya zaki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana cikin talauci? Salawatullahi wa salamuhu alaihi. An yi wannan farkon lokaci, a duk inda ka je kana bako sai ka wahala kamin ka tashi, musamman ka baro gida, ka baro yan uwa. Alaƙe-laƙe suka fito daga Makka fa, sai da suka yi jingama a nuna musu hanya. Kafirai suka biyo su, da me suka zo? Dole su zama zero a garin da suka zo kamin samu mafita daga Allah subhanahu wata'ala. To bayan shekaru kaɗan sun samu mafita. Mafita ta farko, ayarin Badar da aka tare na Ƙuraishawa, kayan abinci aka anshe, aka zo aka rarraba, saboda su ba sun hana a fito da abinci daga ina? Daga Makka. Aka rarraba mutane. Sannan aka yi yaƙi, yaƙe-yaƙe ko ina, yaƙe-yaƙe, ana samu ganima, kowa ya wadata. Aka yi ta buɗe wurare, aka yi ta buɗewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai kowa ya wadata, kamar yadda Jabir yake faɗa a hadisinsa. So abubuwa ne na farkon lokaci, ba har ƙarshen lokaci haka abun yake ba. Haka dai Abu Huraira a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da me yake mai gada, breakfast a gidan Annabi, kada ya kuce mai. Ko ba shi ɗaya ba ne fa, suna da yawa. Ko abincin dare haka ake shiga da yawa yawan gaske, a je a ci abinci. Amma Allah ya ce in kun ci fantashiru, wa idza ta'imtum fantashiru, in kun ci ku fito. Su da yawa ne fa, ko ba haka ba? Kada gairu musa ba masu sauraren labari ana labari, an dai ci abinci shi na a fita, kowa ya tafi inda zai je na sha. To haka da safe in kai kuskure ka bari ya wuce, ya wuce. Sama duk da haka wani malami a cikin masu shirin wannan hadisi ana kiransa Ibn Waddah, sai ya ce wai an ya futa gada, wai an ya futa salatul gada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sallar safi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai haka ga harshen Larabci ba ya ɗaukar wannan, ba gada salatul gada ba, wata salatul gada. Mun gane? Kamar yadda ya zo a cikin sharhi ɗin. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba talaka ba ne ko da ya rasu, mai kuɗi ne sosai sosai da gaske. Fa ubashiruhu fa asartul gina, menene?
Gada.
Fa asartul gada ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, summa zahabtu ila ar-rajul. Sai ni zaɓi in yi gada tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kawai sai ni je ni yi gada. Bayan na yi gada, summa zahabtu ila ar-rajul, sannan sai ni je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa wajadtuhu qad zahab. Ai ni je wajen wannan mutum, ko ni je mutumin har ya wuce. Mun gane ko? Ya tafi. Ta yi wata ran wata rana kila sun haɗu da shi, amma dai a nan ya tafi. Shikenan. Ta amma dai almuhim abun sani, qul huwallahu lada gare ta tana wajabta aljanna, kuma tana baka ladan sauka Alqur'ani. In ka yi so uku kamar ka sauke Alqur'ani. Kuma wannan da dubarun da su ake a azumi, ko kana karatun Alqur'ani a azumi ko a yaushe dai, in kana son ka yi hatama da yawa, misali a sallar asuba da azumi da nihi, sai na karanta guda uku na yi hatama guda ɗaya kenan. Haka a sallar azur sai na karanta guda uku na yi hatama guda biyu. A sallar la'asar, a sallar isha'i, magariba, isha'i, duka duka guda uku uku nan sai na karanta su har azumi kuma ya ƙare. Wannan bayan ratib wanda nake yi na duka, ka yi complete ka je ka dawo, kila za ka iya sau biyu ko sau uku a cikin azumi kamin ya wuce. To haka ake yi, ka ƙara da wannan, ka ƙara da wancan, wancan ta baka falala, wanga kuma ta baka yadda yake din haka ka karanta shi gurgudun iyawa. Mun gane? Duka ana koyar da mu ne domin mu ƙara, muna wancan muna wannan, domin mu samu lada ta kasance mai yawa yawan gaske. Wannan shine. Na'am.
ما جاء. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه أخبره أن قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن، وأن تبارك الذي بيده الملك تجادل عن صاحبها.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه أخبره أن قل هو الله أحد ثلث القرآن، وأن تبارك الذي بيده الملك تجادل عن صاحبها. A wannan hadisi na Humayd ibn Abdurrahman, shi Humayd ibn Abdurrahman ya cika yawan yawan ruwaya ga Umar Ibn al-Khattab, amma kuma mafi yawan yawan malamai sun ce lalle lalle bai riski Umar Ibn al-Khattab ba. Saboda haka ruwaya shi an Umar mursala ce. Saboda misali, Umar ya rasu hijira tana da shekara 23. So shi kuma wannan an haife shi hijira tana da shekara nawa? 32. So kaga babu lokaci guda tsakaninsu. Wannan shine sahihi. Sannan ya rasu hijira tana da shekara 95, 95 haka ya rasu. Kaga ba su haɗu ba. Saboda haka ake cewa hadisin sa daga Umar mursal ne. Kuma wannan hadisin shi ma haka yake, mursal ne, munqati ne, amma yana da shawahid. Saboda shawahid nashi ya taƙawwa, sai ya zama hadisi ne shi ma ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa kul huwallahu tana daidai da alqur'ani ɗaya, sulusul qur'an, ɗaya daga cikin uku na alqur'ani. Ita kuma tabarakal ladzi bi yadihi almulk tujadilu an sahibiha, tana fito na fito da mai karanta ta a ranar kiyama, ba za ta bari a azabtar da shi, ma'ana za ta kare shi a ranar kiyama. To kaga falalat, kuma cikin falalolin tana haskaka kabari idan ana karantawa irin ranar Juma'a haka, tana haskaka kabarin mai karatunta. Mun gane ko? Su ka kabarin ka haske, alhamdulillah. Nuruhum yas'a baina aydihim, ka zan cikin wanda annurin sa yake tafiya a gaban su da gefunan su ko ina. To kaga su suna da bushra tun daga ranar kiyama, tun daga nan duniya har zuwa ranar lahira. Wato su masu imani, ya jama'a, kamar yadda muka faɗa a darussan da suka gabata ko, shi mai imani, wato cikin imaninsa Allah zai kare shi da azabar kabari. In dai mai imani ne shi, kwata-kwata baya da azabar kabari, in dai mutum mai imani ne, kamar yadda Allah ya faɗi: farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Fa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min al-mukazzibin ad-dallin fa nuzulun min hamimin wa tasliyatu jahim, inna hadha lahu haqqul yaqin. In dai musulmi ne, mu'mini, kuma ya kai manzilan mai imani, to wannan bai da azabar kabari. Allah yana ce ma wannan: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. Amma wanda yake da azabar kabari shine munafikin Allah ko kuma kafiri, awul murtabu a hadisin Asma'u, ko wanda yake shakka addini. To wannan su suke da azabar kabari: munafiki, kafiri, awul murtab. To wannan su hadisai suka zo. To sai mutane wurin fassara sai su fassara su ce kowa da kowa, kuma ba kowa da kowa ba. Ai shi mumini Allah ya gaya mana kamar yadda muka faɗi wannan surori: ta tanazzalu alaihimul mala'ika Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna. To me alaka shi da azabar kabari? In dai mu'mini ne, wannan sharadi, kaji kalmar nake faɗi, mu'mini, mu'mini, mu'mini shine nake faɗa maka. Saboda haka san yadda za ka yi ka kai manzila ta imani. In dai ka kai wannan manzila, alhamdulillah, duk wannan abubuwan ka wuce su. Na'am.
ما جاء في ذكر الله تبارك وتعالى. حدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك.
To wannan hadisi na Abu Salih Samman, an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin 100 marra, kana lahu adl 10 riqabin wa kutiba lahu 100 hasana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi, ma ja'a fi zikrillahi tabaraka wa ta'ala. Haka Imam Malik yawa wannan babi unwani, ya ce abin da ya zo a zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka masu son su san menene zikirin Allah su saurara su ji ga zikirin Allah yadda magabata suka faɗi. Abin da ake ce ma zikirin Allah gashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, duk wanda ya ce la ilaha illallah, ba wani Allah sai Allah, ba wani abin bauta a bisa gaskiya da cincimta sai Allah, shi kadai baya da abokin tarewa, shi yake da mulki, shi yake da godiya, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Mun gane? Fi yau mi'at marra, ya faɗi a cikin yini so 100, kana lahu adala ashar riqab, wato za a bashi ladar kamar yayi sarka ko ya kwance bayu guda 10. Mun gane bayu ko da akwai bayu, ka sai bayu 10 duka ce an mai da ka'yanta su, to za a baka lada irin haka in ka faɗi wannan addu'a. Lada ta farko so 100 a cikin yini, a cikin yini dai ka faɗi so 100. Ka gane? Kana iya faɗi ƙila da asuba ka yi 20, da zuhur ka yi 20, da la'asar ka yi 20, da magariba 20, da isha 20. Nawa kenan? 100 kenan. In kuma ka iya yi lokaci guda, alhamdulillah, ka yi 100 cikin lokaci guda, to lada ta farko wadda za ka samu shine kamar ka ‘yanta wuya 10 na bayu, ka ce ku tafi misali. Mun gane? Wa kutiba lahu mi'atu hasana, lada ta biyu kuma za a rubuta mishi lada 100, kuma za a rubuta mai lada 100. Mun gane? Yanzu lada 10 can mun san yawanta, ba mu so lada 100 su ma mun sani. Su kaga wani bai ce mana ga wani abu mun san ladan shi ko mun san yawan ladan shi ba, lada ta Allah guda. To wannan ta Allah guda da aka ce kutuban lahu mi'atu hasana, ka san iya lada guda ɗin? Baka sani ba. So wannan ta Allah ce, ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ce. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, sannan za a goge masa mi'atu sayyi'a, mugun abu 100 za a goge masa, laifi 100 za a goge masa, mugun aiki 100 wanda yi shi za a share masa kamar bai yi ba in ya faɗi wannan. Uku kenan. Wa kana lahu hirzan min shaitan, kuma ta zama tsaro gare shi daga shaitan, yawmahu zalik, a wannan yinin nashi ta zama tsari gare shi, hatta yumsi, har ya shiga mareci. To da zaran mareci yayi, ya shiga daren marecin wannan yini din, alhamdulillah ya ƙare aikin da aka yi ma yini, ka samu lada, an tsare ka, shikenan. Sai kuma na dare ko wani abu. Walam yati ahadun bi afdal mimma jaa fi, sannan wani ba zai zo da mafi lada ko mafi falala ba daga abin da shi ya zo da shi, illa ahadun amila aksar min zalik, sai dai wani mutum wanda ya yi fiye da 100 ɗin da aka ce. Mun gane? To shi kan ya wuce wancan, kuma ya zo da abin da ya hina mai 100 ɗin nan. To tan ne aka samu, ashe kana iya wuce 100, kana iya 200, kana iya 300, har 1000 kana iya yi. Wannan radi ga malaman da suke cewa ai a ce ka yi lazimi 1000 ko ka yi 100 ko ka yi wani. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa ahadun amila aksar min zalik, sai wanda ya fiye da. Annabi bai kayyade ba. In ka yi 200, ka yi fiye da wanda ya yi 100. In ka yi 300, ka yi fiye da mai 200. In ka yi 500, ka yi fiye da mai 300, 400. Haka dai gwargwadon abin da kake iyawa. Sai dai shi wuce wuri ne abba a so ka ɗibi min al'amal ma tuɗiƙon. Haka ne sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ɗauka daga aiki abin da kuke iya yi. Shi Abu Huraira abin da yake iya yi, Yana tasbihin da yake kullun 12,000. Wannan shine shahararre daga Abu Huraira, abin da ya shahara gare shi. Irin tasbihi da zikiri da hailala kusan 12,000 kullum yake. Saboda cewa sai wanda ya to da fiye da abin da ka yi na farko, primarily shine wannan ka yi guda ɗaya. In ka tsaya na alhamdulillah, ka ji ladar da aka baka, kamar ka yanta wuya 10, sannan za a yafe maka zunubai 100, sannan za a baka hasana 100, sannan za a tsare ka a wannan yini. To me kake nema? Kaga duk abun samuwa ya samu. To in ka ƙara fiye da haka, da kuma ƙarin linkin abun zai ƙara linkuwa gare ka. Kuma wannan hadisi, alhamdulillah, hadisi ne ingantacce. Bayan Muwaɗɗa, almajiran shi Malik, irin su, ba wai almajiransa na kusa, suna nesa gare shi, Buhari masu sa sharaɗin inganci, su ma sun fitar da wannan hadisi, Muslim ya fitar da wannan. Ai Buhari shi bai iske Imam Malik ba, ba lokacin su ba ne, baya baya yake daga su Imam Malik nesa. Mun gane?
نعم.
Almuhim a shahid na ce muku hadisi ingantacce ne, Buhari ma Muslim duk sun fitar da wannan hadisi ne. Na'am.
وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر.
Na'am. A wannan hadisi na Sumai Maula Abi Bakr an Abi Salih Samman an Abi Huraira, kamar dai irin wancan hadisi din. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala subhanallah wa bihamdihi fi yawm 100 marra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗa da bakinsa, da furucin bakinsa ya ce subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, shine kawai ake son a faɗi, subhanallah wa bihamdihi 100 marra, ka faɗi haka so 100 a yininka, hubbat anhu khatayahu, to wannan mutum an share masa laifukansa waɗanda ke karɓar sharewa, domin akwai waɗanda ba su karɓar shara. Kun gane? Sau su akwai raddul mazalim, in ka cuci wani, wannan Allah ba zai share ba, sai dai tsakaninka da wancan ka nemi yafiya gare shi, ko kuma ka mai suwa mishi abun shi kenan. To duk masu karɓuwa dai za a share su, a share masu in dai ka faɗi wannan. Wa in kana misla zabadil bahar, ko da kayi laifin da ya kai yawan zabadil bahar, kumfan teku, za a yafe maka, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce garanti, ba falala ce ta sufaye ba, magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya faɗi haka, sai yasa muke da garantin faɗin ta haka. Ko da zai yi a ƙaddara zunubin ka zai kai yawan kumfan teku, to za a yafe masa, in dai mai karɓar yafiya ne, banda wanda ake neman kamar da haƙƙin mutane, to wannan shi bai cikin wannan. Wanda dai tsakaninka da ubangijin, to za a yafe ma. Shi ma wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari, Muslim da Ahlus Sunan duk sun fitar da wannan hadisi din. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي عبيد مولى سليمان بن عبد الملك عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي هريرة أنه قال: من سبح دبر كل صلاة 33، وكبر 33، وحمد 33، وختم 100 بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر.
To na'am. To kaji wancan nau'i, sannan ga wani nau'i na biyu na Ata ibn Yazid al-Laisi an Abi Huraira. Wancan ruwayar Salihu Samman, wannan kuma ruwayar Ata ibn Yazid al-Laisi an Abi Huraira annahu qala: man sabbaha dubura kulli salatin 33, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, domin haka ya zo a ruwayar Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisi. Abu Huraira ya ce a nan, man sabba dubura kulli salatin, wanda da ya tasbihi bayan kowace sallah, 33, ya ce 33, irin wannan tasbihin dai da muke yi, mun gane?
نعم.
33 ya yi 33, wa kabbar, sannan ya kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Subhanallah, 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 subhanallah 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Wa hamidallah salasan wa salasin, sannan ya ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah 33. Wa khatamal mi'a, sannan ya cika 100 da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufira dhunubu. Inda ya faɗi wannan, to an gafarta mishi zunubansa, walau kanat misla zabadil bahar, ko da ta kasance kamar yawan mi kumfan tekun gulbi. Mun gane ko? Ko ta kai yawan kumfan tekun gulbi ka faɗi wannan, to an yafe maka, in ji Abu Huraira. Kuma na gaya muku ruwayan Muslim ta fitar da wannan, ta fitar da wannan. Yazidin Laisi an Abi Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam, haka yake a ruwayan Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka, ba Abu Huraira ba. Ma'ana shi ya ce wannan tasbihin da muka yi dai, alhamdulillah, na yau da kullum shine muke yi ko? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa huwa, la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To idan mutum yana yin sa dubura kulli salat, bayan kowace sallah, to za a yafe masa duk zunubansa, ko sun kai yawan kumfan teku, amma zunubai masu karɓar yafiya za a yafe mai su, alhamdulillah. To me muke nema? In muka fake wannan ma yana tattara muna ladaddaki mai yawa yawan gaske. To ina a ce mun hada da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu kuma mi'atu marra, ita kuma so 100 ko fiye da haka a cikin yini. Wannan ba dubur kullu salatin, a cikin dai yini, washe gari ga tashi ka yi su guda 100, to alhamdulillah, Allah zai baka lada. To da yake akwai sallah aka ce ko? Mu tsaya mu karatun a nan, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ci gaba da wannan karatun da muke yi. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum.
نعم.